Sheikh, muna godiya da ka ba mu wannan dama mu tattauna da kai.
To, barka, sannunku.
Matsalolin tsaro sun sake taɓarɓarewa a Najeriya, musamman a baya-bayan nan. Menene ra'ayinka dangane da abubuwa da ke faruwa a ƙasar?
To, gaskiya in mutum na jin labaru jifa-jifa zai ji tsammanin abubuwa suna lalacewa, amma ni yadda nake ganin abun, abubuwa ci gaba ke yi.
Kamar ya ci gaba?
Yawwa, yanzu nan in ka taso daga Kaduna zuwa Abuja ko Abuja zuwa Kaduna, za ka ga cewa hankali kwance. Da ko ba inda ake kama mutane ake satan su kamar hanyar Kaduna. Da mutane ba su iya zuwa, mutane da yawa manoma sun gaya mun sun fara noma a Birnin Gwari, Bakori da su wurare. Ashe kenan matsalar kaman marar lafiya ne, wannan ɓangare ya warke, wancan kuma ya tashi. Amma mai tashin shi ma in kina lura jifa-jifa ne, ba wai gaba ɗaya ba ne. Saboda haka in an yi duba irin wannan za a ce eh, har yanzu akwai matsala, amma mun ɗauki hanyar gyarawa.
A 'yan kwanakin nan hankula sun tashi sosai a ƙasar nan saboda hare-haren da aka riƙa kaiwa a makarantu. Mun ga abin da ya faru a Kebbi, mun ga wanda ya faru a Neja. Duk da haka zaka ce ana samun sauƙi?
Eh, to ai zai yiwu akwai magana da aka yi daga ƙasashen waje wanda kuma mu tuntuni muna zargi. Wayannan 'yan ta'adda da masu tsananin ra'ayin addini, daga kayan aikinsu mun gane cewa daga waje ake taimaka musu.
Su wa kenan?
To, mutanen waje dai masu ƙarfi, masu arziki, masu kuma iya kutsawa cikin al'amarin ƙasashe suke yi, in ba haka ba.
Kana nufin suna taimakawa 'yan bindiga?
Sosai, ƙwarai da gaske. Wannan kuma abu ne wanda yake ana maganar shi a duniya sosai. To, ba abun mamaki ba ne in an tuhumi Najeriya da wani abu, wani rikici ya tashi don ya nuna eh, abun haka ne.
Don haka kana ganin abubuwan da ke faruwa a yanzu akwai taimakon da suke samu daga ƙasashen waje?
Akwai ƙwarai da gaske, na makamai. Misali yanzu a mota Toyota Hiace, ko Hiace ne ake kiranta, a ɗora mata bindigan kakkaɓo jiragen sama. A ce 'yan Boko Haram, wannan bindigan nan kilomita 1 ma an halba za ta kai. To, suna da shi amma sojojinmu ba su da. Ina aka iya shigo da mota cikin daji? Ina aka shigo da 'yan bindigogin? Saboda haka akwai masu taimaka musu.
Sheikh, ka kasance wanda a baya ka sha magana kan batun ai sulhu da 'yan bindigan nan. Wasu ma suna ganin kamar ka san wasunsu daga ciki tunda kana shiga daji.
Eh, to ai kowa ya san su, hukuma ta san su, mutanen gari sun san su. Yanzu kuma sun samu kansu, bakinsu sukan fito intanet su nuna kansu, su faɗi maganarsu. Da ba su san wannan ba, amma yanzu su ma sun fara iya gane su yi magana su ci abubuwa. Saboda haka wai rashin sanin su ba wai ba a san su ba ne, an san su. To amma abin da ba a magana shine na ɗaya, me sababin mutanen da muna zaune lafiya da su kawai suka juya mana, suka rikice mana, suka zama mana annoba cikin al'umma? Akwai dalili. Domin kullum irin mu neman dalili muke yi, domin ta hanyar dalili ne za ka samu magani. Amma za ka iya ba mutum magani ba ka san dalilin da abin da ya shafe shi ba.
Kafin mu je ga batun dalili, shin akwai wasu bayanai da ka samu ne babu mamaki daga wasunsu?
A'a, to ai mun zauna da su kuma da kyamara da 'yan jaridu, jaridun Najeriya ma kuma har da na kudu mun je da su, ba ni kaɗai nake ba. Sun faɗi abin da suke faɗa amma da Hausa suke yi. Sun faɗi duk ƙorafinsu da kuma abin da suke so a musu, su ajiye makamansu. Shin an yi? A'a.
Dalilan da suke bayarwa da ƙorafe-ƙorafensu, girman ya kai a ce har ga ana kaiwa ga hare-hare, sace mutane, karɓan kuɗin fansa?
Akwai mutane biyu in sun yi abu baki mamaki.
Kamar su wa kenan?
Mahaukaci jahili, duk abin da suka yi ba mamaki.
Yanzu kana ganin kamar sulhu shine zai kasance mafita kan halin da Najeriya take ciki?
Ai ba wai sulhu ba, wato duniyan nan duk inda aka buga ko ina ne, har ƙasashe masu kuɗi, masu makamai, ƙarshen dukkan rikici sai an dawo ɗin nan a yi sulhu. Shi ma wannan ɗin duk zagaye-zagayen da za a yi sai an dawo ɗin nan dai a yi sulhu.
Akwai wasu ƙananan hukumomi in ka ɗauka kamar a Katsina wanda su suka rungumi su riƙa yin sulhu da waɗannan 'yan bindiga, su mutanen garin suke yi.
Su mutanen da sun gaji jira.
Amma duk da haka sai ka ga hare-haren ba wai sun ƙare ba ne, suna ma sauya wuri ne. Nan aka yi sulhu da su sai su koma can.
To shi
In har da gaske suna son a yi sulhu, me yasa inda aka yi sulhu da su a inda wani wuri sai su sauya?
To, Irin sulhun da muke so a yi ba irin sulhun da mutane ke na mutanen gari, kamar mai ciwon malaria ne sha Panadol, zai rage mai zazzaɓi amma bai warkar mishi. Sulhun da muke so a yi da su, hukuma ce za ta ɗauke su dukkan su gaba ɗaya ta ce ta zaunar da su. Ga shi abin da ƙorafanku, ga abin da za mu muku, kuma ga hanyar da za mu ɗauke ku daga amfani da bindiga da kuma hanyar da za mu shagalta su kamar yadda aka yi wa, ba mu ce wata bid'a ba, an yi ma 'yan Niger Delta haka, mun gani har yanzu ana musu, kuma sun ajiye makama. Har ma yanzu shugabannin nasu su ne wani har chief ne. Ta me hana a yi arewa?
Amma kai Sheikh, me ka fahimta sababin da yasa suka ɗau makamai?
A ayan faɗa a Ahmadu Bello University, ai babbar university ce a duniya, kuma suna da wato wani kisimi na dirasan abubuwa, kuma an samu akwai Dr. Abubakar Siddiq ya yi bincike, sun yi bincike, sun rubuta, sun ce farkon fitinan nan wasu 'yan sa kai ne suka shiga Ɗan Sadau suka kashe makiyaya wa'anda su kuma ana tuhuman su da tsare hanya, suka yi kisan gilla. Sannan kuma na samu rahoto, cikakken rahoto cewa kuma sojoji sun shiga birnin dajin Birnin Gwari da dajin Kuyallo, wanda rugage da yawa. Shi sojan ma ke gaya mu ya ga mutum 300 wanda aka kashe, maza da mata da yara. To wannan ne da muka shiga daji suke ce mana an zo ana kashe mu ne. Da an ce an zo kama barayin shanu, mu ne ke da shanu, muna murna, muna marhaban, sai muka ga ana kashe dangi. To sai suka ɗauki makami don kare kansu. To wani zai ce kanka, eh.
Amma ka ɗau makami domin ka kare kanka, Sai kuma ka daga farwa mutanen da ba su ji ba ba su gani ba.
Yawa, ba hankali a ciki. Shi yasa nace in jahili ya haka ba ki mamaki. In jahili ya haka, domin me? Sai su ga 'yan sa kan nan ai mutanen gari ne. Kuna turo mana 'yan sa kanku suna kashe mu. Ba wani abu da za ka yi bayani da zai iya cewa ɓarna gaskiya ce, babu shi. Wato duk abin da suke yi ɓarna ce. To amma waye mai hankalin da je gaya musu kar su yi? Mu da muka ƙoƙarin shiga mu gaya musu wannan haramun ne, cin dukiyar mutane haramun ne, kama haramun ne. Lokacin wancan gwamnatin bata ba mu goyon baya ba. Da yanzu an gama da wannan babin. To ashe yanzu ya kamata a bar wannan yaƙi. Wallahi haƙƙin nan ba da zai kai kan mutane su ce wani ƙasa za ta yi zuwa ta hana shi. Matuƙan ba a yi maganin ainihin tsatson abin da ya kawo wannan fitina ba, to zai ci gaba.
Mutane da dama suna ganin kaman goya wa waɗannan 'yan bindiga baya kake da kalamanka.
To mutane bai kamata su yi wannan tunani ba ko kaɗan. Domin na ɗaya dai, ko da addinin mu bai yarda da zalunci ba. Rashin yarda da zaluncin shi yasa ni ina da wani ilimin da duk mai suka na shi kuma bai da shi. Ni na ga abin da mai suka na bai gani ba. Ashe bai kamata in ji tsoron ɗan adam na ƙoƙarin fitar da mu daga wannan ƙuncin da muka shiga. Na ɗaya dai, ƙabilanci ya shigo. Mutanen dajin suna ji ƙabila ce ke sa ana kashe su, su kuma za su kashe ƙabila. Su kuma wannan ƙabila suna tsammani wayannan ke kashe mu, su kuma a kashe su. So in kai ka zo ka ce a'a, a tsaya a bar yaƙin nan, sai su ce a'a, ka ɗauki ɓangare. Ba a tsayar da yaƙi ma fa, wanda ke cewa a zauna lafiya fa wai shine yake ɗaukan ɓangare. A wannan duk kuskure ne. Muna yi ne fi sabilillahi. Allah ya ce wa aslihu bayna ikhwaykum, ku yi sulhu tsakanin 'yan uwanku.
Kwanan nan ka yi magana da 'yan bindiga?
A ai tun lokacin Buhari da aka ce terrorist ne, kafin a ce terrorist na ce kar ku ce terrorist, domin kun ce terrorist za ku kulle ƙofar mu shiga mu musu wa'azi, za ku shirya ƙofar mu shiga mu shirya da su. Tun lokacin suka dage wai don a yi amfani da jirage a jefa musu bom, wai sai sun ce terrorist, don America ba ta ba da bom kuma a jefa ma wanda ba terrorist ba. Na ce to tun lokacin Buhari da suka ce terrorist na yanke hannuna, har yanzu ba ruwana da su, ba ruwana, sai dai kawai mu yi magana da ku 'yan jaridu mu gaya muku mafita cewa ƙarshenta, yau na gaya miki, ƙarshenta sai an zauna yin sulhun nan. Domin me? Bai yiwuwa al'umma biyu suna faɗa in ba sulhu aka yi ba a ce a samu mafita.
Amma yanzu yanda abin yake ƙara ƙazancewa, har wuraren ma da babu labarin su kamar Kano sun fara shiga. Kana ganin kamar sun ƙara ƙarfi ne ko kuma suna yin ƙasa?
Ni abin da nake gani, ana sulhu da sunan, to kuma rayuwarsu akan me ta dogara? Da bindigan ne. Makaman da suke saya da harsashin da suke saya duk da bindigan ne. Shi yasa gwamnati babba ta federal ita ce kamata ta shigo, a haɗa su dukansu, a samo musu mafita daga wannan.
Mutane ne fa wani lokaci mu same suna shan ƙwaya, suna shan Indian hemp. To ya za a yi ka sa hankali a cikin shi? Kuma ka ce ka yaƙe shi, yaƙe ka.
Yanzu da ka ce a yi sulhu, sabon ministan tsaro ya ce shi ba zai sulhu da 'yan bindigan nan ba.
Ai ba shi ne ke mulkin Najeriya ba.
Amma shi yake jagoranta.
A'a, akwai shugaban ƙasa, amma kuma shi sa shi ɗin da wannan maganganu ya dace wannan maganganu. Kuma soja bai kamata fito ya ce zai yi ba, ba ai shi ba, 'yan siyasa ke sulhu, ba shi ba. Shi in an ce buɗe wuta ya buɗe. So bai kamata ma a ji maganan sassabci daga gare shi ba. Domin su ma su san cewa ai sulhu bai yiwuwa kuma sai da ƙarfi.
Yanzu wannan halin da ake ciki ya saka ana maganan cewa Kiristoci ma kawai ake kashewa.
To.
Me yasa kake ga wannan zarge-zargen, daga ina suka fito?
Yanzu dai duk wanda ke kowane gari yake a cikin Najeriya nan, tun daga Maiduguri, Sokoto, Kano, Kaduna, Abuja, Ibadan, duk inda ka je, inda za ka san ana zaman lafiya shine ka je kasuwa ka ga mai sayar da masayarwa, musulmi da wanda ba musulmi ba. Zaune muke lafiya. Amma gashi tsakar rana ƙasan Amerika da shugabanta da Congress ɗinta sun ce wai ana kisan Kirista.
Yanzu an matsa wa Najeriya lamba Amerika sosai. Har ta kai ga Najeriya tana ta ɗaukan wasu matakai. Me ya kamata Najeriya ta yi saboda ta fita daga wannan ƙangi da ta shiga yanzu?
Na farko dai da aka sa wannan minista, an ɗauko ɗan arewa Kirista an ba shi ministan tsaro. Saboda haka maganan cewa ana kashe Kirista ma ya kamata yau ta mutu. Tun da gashi ya sa ido. In shi ana kashe Kirista shi zai sani. To tun da ya ɗauki minista, saboda haka kada a zo a sake muna maganan cewa ana kisan Kirista. Abin da ke a gabanmu yanzu shine mu 'yan ƙasa mu haɗa kanmu. Wayannan mutanen dajin nan, mu yi amfani da gwamnati a yi yanda, domin in ka ce ka yaƙe su, kamar yadda ka ce, in sun bar nan wurin za su shiga nan. Yawo suke a daji kamar yadda ruwa ke gudana cikin kogi. Shi daji ba wani abu ba ne a wurinsu, nan ne rayuwarsu. To yaushe za a dinga a ce tun daga Adamawa har Sokoto har ƙasashen abin kullum ana yaƙi da su?
Yanzu kamar akwai ƙungiyoyi da dama, abubuwan sun rarrabu, ana zaka ga ana magana Lakurawa, ga Ansaru, ga Boko Haram, ga ISWAP, ga 'yan bindiga, abubuwan kamar yayi yawa. Duka zaka ce duk rukunin mutane ɗaya ne kuma duk abu ɗaya za a yi musu?
A'a, Daban-daban, kowa da nashi. Kowa da nashi. Kamar wanda ya zo wurin likita ne yana zazzaɓi, zai yi typhoid ne, zai yi malaria ne, zai yi, ya danganta daga kowa da nashi.
Amma dukkaninsu sulhu ya kamata a yi da kowanne?
Dukkan su sulhu da yanda dace da su. Bari mu baki misali. Boko Haram da suka shiga dajin Sambisa sun samu Fulani suna kiwo, suka sace musu shanu, suka kaza, suka gudu suka je Maiduguri har suka haɗu da gwamna lokacin. Da hukuma na da wayo, tun da su sun san dajin, sai a ce ku ku zo, ku zo mu mai da ku abin da ake kira ɓangaren soja paramilitary. Ku zo mu taimaka ku je, kamar yadda ake da Civilian JTF. Ku zo mu taimaka muku mu shiga, ku ku je ku kwato kayan ku daga wurin wayannan Boko Haram. Da sun gama mana Lakurawan nan da suka zo, da muna shiri da wayannan makiyayan, su za su yi mana maganin Lakurawan. Wayannan mutanen waje ne, ba ma 'yan Najeriya ba. Domin akwai lokacin da mataimakin gwamnan Zamfara ya gaban da kanshi, Boko Haram sun so su shige su, su da kansu suka kama Boko Haram suka kawo gwamnati. Cewa ga mu ba ruwanmu, ba ruwanmu da wani maganan tilasta mutane su yi addini da ba sani ba, ba ruwanmu da maganan har gwamnati ma ba ma yaƙin ta. Lokacin abin da suke cewa mu 'yan sa kai ne yaƙin mu da suka kashe mu. To amma yanzu da gwamnati ta shiga, sai kuma abin ya zo ya caɓe.
To wani salo kake gani kamata a amfani da su wurin warware duka waɗannan rabe-raben ƙungiyoyi?
Duka wato duk din kana mu'amala da jahili, dole ilimi shine maganin shi. Ilimi. Kuma na ji daɗi da yawa, akwai su ma 'yan Congress na America suna faɗa ilimi. America, in kina so ki taimaka ma Najeriya, taimaka ta da ilimi, taimaka ma sojojinta da kayan yaƙi, taimaka musu da wato sanayyan abubuwa na yadda ake yaƙin zamani.
Me ra'ayinka dangane da buƙatun wasu 'yan Najeriya da suka je can majalisar Amurka suna cewa ya kamata a sauke batun dokar shari'a da kuma Hisba a arewacin Najeriya?
Daman asalin shi ne an fara ne da ana kisan gillan Kirista domin a kawo maganan shari'a, kuma su abin da su bani shari'ar musulunci ta musulmi ce.
Allah ya ce thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wa la tattabi' ahwa allazina la ya'lamun. Qur'ani Allah ya ce mun ɗora annabi, mun ɗora ka akan shari'a ta musulunci, ka bi ta, kakka bi son zuciyar wani. Musulmi an neme shi bi shari'a. Ba sai ba a ce za a yi wa wanda ba musulmi ba. To daman ita ce ta dame su tuntuni, sun rasa yadda za su fito. Sannan kuma kan mu sani ma, mu sani fa masana sun faɗa America tana cikin hali mawuyaci. Hali mawuyaci na rashin kuɗi. Shi yasa ya je ƙasashen Larabawa roƙo bara. Ya tsoratar da su suka ba shi kuɗi. Yana neman mai, an ce man da suke ajiyewa ya ƙare, saboda haka suna matsa ma ƙasashen da ke da mai mai yawa kamar Venezuela da Nigeria. Sababin su shigo, kuma sun shigo an musu abin da suke ba abin da suke ba sai su sashi mutane arzikin ƙasa.
Kwanaki bayan an ji kana magana kan Nnamdi Kanu, kana maganan cewa kai za ka ma jagoranci a yi masa afuwa. Me yasa kai waɗannan kalamai?
A'a, zan ce zan jagoranci a mishi afuwa in ya nuna nadama kuma ya ce ya tuba kuma ya ce zai kira mabiyan shi da su ajiye makami. Me yasa? Wato kullum muna neman afuwa. Ba mu ganin Shagari yadda ya ma Ojukwu afuwa. Ojukwu fa an kashe mutum fiye da mutum miliyan 2. Ba mu gani yadda Yar'adua ya yi wa 'yan Niger Delta, sun kashe mana sojoji da 'yan sanda fa da mutane. Domin afuwan na sa a rage kuma kashe wa'yansu na daban. Saboda in ya nuna cewa ya yi nadama ya bari kuma ya sa hannu zai umarci mabiyan shi su ajiye makamai. Zan ce mai afuwa. Haka su ma 'yan bindiga na ce in sun yarda za su ajiye makamai. Shi yasa na je na same su suka ce a yadda muke, a shirye muke mu ajiye. Shi yasa nake neman musu afuwa. Wanda ya ce zai yi haka 'yan Boko Haram, akwai shugaban ƙasa da wanda ya je musu sun yarda za su ajiye makamai, amma da aka samu mai ci na lokacin sai ce a shi bai sulhu da 'yan ta'adda. Wannan ba sulhu da 'yan ta'adda ba ayar Kur'ani ba ce, ba ayar hadisi ba ne, ba maganar malamai ba ne, maganar maslaha ake yi.
Yanzu kamar wannan hukunci da aka yanke masa, me ra'ayinka a kai?
A'a, ya yi daidai. Tunda ya ba da umarni kuma an zartar an kashe mutane. Saboda haka yana cikin 'yan ta'adda kuma an yi same shi da wannan an abu nan ɗin shi. Amma abin da nake nufi yanzu in ana so a samu zaman lafiya, domin har yanzu ba zaman lafiya. Mutane na 'yan uwan sun hana mutane walwala kuma suna iya kashe kowa in ya shiga wannan wurin. In dai in mai afuwa zai kawo sauƙi kamar yadda aka yi wa Ojukwu, kamar yadda aka yi.
Amma kana ga aka mai afuwan shi zai koma abubuwa za su zauna lafiya?
A'a, shi ne wannan daban. In zai yi na ce, amma ban ce a mishi ba.
Amma ya za a tabbatar in zai ko ba zai ba?
A in ya zo ya rubuta takarda kuma manyan ƙasashen Igbo kamar gwamnoninsu da waɗannan suka saka hannu, ai shi kenan. In ya ƙi wani abu a kama su.
Kwanaki an ji kana maganar cewa za ka haɗa kan 'yan Izala. Shin ya ake ci kan batun wannan magana?
To alhamdulillah, a'a, kan Izala gaskiya ya yi nisa ƙwarai, haɗewar kan Izala ya yi nisa ƙwarai da gaske.
Kana kai ne ko ka ko ka yada?
Ya yi ƙwarai da gaske. Kuma yanzu babu wani rikici na habaici da wasu abubuwa, kuma wa'azi yana har yanzu dai, wato wa'azi yana zama daban-daban amma dai wa'azi iri ɗaya ne. Saboda haka yanzu ma da ake maganan ba wai Izala ba. Ana maganan haɗa kan musulmi ne gaba ɗaya, ba kuma wai Arewa kaɗai ba, domin an yi taro na Arewa na ce a haɗa da kudu. Har mun je Ibadan mun yi haɗu da malamansu, mun nuna musu cewa lokacin haɗa kai, musulunci bai san ƙabilanci ba.
Ana maka kallon wasu wa'azuzzukanka da kalamanka suna haifar da cece-kuce.
Kamar?
Da dama daga ciki da ka faɗi abu zaka ga mutane sun ɗauka ana ai shek ya ce kaza, shek ya ce kaza.
To kin san yanzu tsegumi yayi yawa a cikin mutane kuma ƙarancin ilimi. Mu sani fa Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce za a zo a ɗauke ilimi. Saboda haka wani abun ka faɗe shi abu ne, Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce badala islamu ghariba wa sayaudu ghariba. Musulunci ya fara baƙo, haka zai dawo baƙo. Saboda haka yanzu wani abu na musuluncin ne amma ka faɗe shi mutane za su fara sun gan shi baƙon magana domin ɗauke ilimin da aka yi.
Kana sane da wasu na ganin kamar kai koyarwarka ko wa'azuzzukanka sun sha bamban da na mahaifinka?
A'a, ba su sha bamban ba. Ai littattafan shi ma nake koyarwa.
Amma ka san wasu suna cewa haka?
A'a, to ai kullum mutane, domin shi malam Allah ya mishi wani alfarma a cikin duniya. Ba mai sukan shi a gan shi da mutunci. Saboda haka wanda ke so ya soke ni Yana ganin hanyar da zai soke ni shine ya ce na saɓa mishi, amma ina bi yadda yake, ba wani bambanci tsakanin
Amma malamai na sukar ka, wasu malaman.
Eh, domin sun zo da wani manhaji daban wanda yake ba kan shi malam yake din ba, kuma ba kan shi ya dace ba da wannan al'umma. Misali ne, mazhab ne. Wannan mazhab wato shine matafiya da ake inda ake fassara addinin kanshi, ba wai Kur'ani ba kawai. Ya kasu kashi uku na sunna. Mu Malikiya ne a ƙasar nan. Wasu sun yi karatu ƙasar Hanabila, wasu sun yi Shafi'iyya a Misira, wasu sun yi Hanafiya a Pakistan, sai su zo su kawo ma mutane rudani. Shine ina ce a'a, ku tsaya, akwai mazhabin da wannan tun da kun kan duba littattafan Shehu Ɗan Fodiyo ma dukkan shi ne. Ku tsaya, mu tsaya kan shi domin zai haɗa kanmu.
Suna ganin kamar tafiye-tafiyen da kake, kamar ko zuwanka da kai Iran kwanan nan, kamar kana zo musu da wasu abu sabo.
A'a, to ai innamal mu'minuna ikhwa. Iran tana taimaka mutanen Hamas da ake kashe su kisan gilla. To ya za a yi irin wayannan da suka ce kai ba Iran ba, ko da Rasha ne, ko da North Korea suka gayyace ni cewa gashi suna taimaka ma wannan, zan je. Don mutane ne wanda an bar su ana kashe su, maza da mata da yara, ba ɗari ba, dubbai. To me zai hana mu?
Amma kana ganin kamar kai karan kanka wasu ra'ayoyinka da rashin sassautawan da kake yana iya kawo sauyi ko kuma a samu mafita?
A shi ita gaskiya fa kamar kendiri take, duk duhun duhu da ka kunna ashana za a gan shi ko? To haka gaskiya take. Shi yasa ban jin tsoron ko faɗan gaskiya ko da wai za ta jawo irin wannan cece-kuce tsakanin mutane, amma dai mutum zai koma daga baya ya tunani.
Ana zargin cewa 'yan siyasa a Najeriya, wannan matsalolin tsaro da ake gani a ƙasar, kamar akwai siyasa a cikin wasu daga cikinsu, musamman a wannan lokaci da aka tunkari zaɓe ta shekara ta 2027.
Gaskiya 'yan siyasa ba su da hannu a cikin taɓarɓarewar abun nan. Abu dai kawai zan iya cewa suna moran rashin tsaron.
Me kake nufi da haka?
To kwanan nan ma gwamnonin Arewa suka ce za su cire kowane wata biliyan dan tsaro. Gwamnatin tarayya an ce tana kashe kusan biliyan 200 kowane wata.
To kana ganin ba a kashe kuɗaɗen nan ne?
Ba, aljihun mutane ke komawa. Da an mai da shi makarantu, asibiti da abubuwa, da mun ga Najeriya ta canja.
Shine riban da kake ganin suke ci kenan?
Nan ne riba, domin ba wanda zai fitar da wannan kuɗin, amma an ce maganar tsaro ne, kowa na makarkata zai sa hannu.
Duk ayyukan da suke da abubuwan da suke ce suna yi don tsaron.
To me ake yi? Akwai wani gwamna da muka haɗu da shi yake ce mana ga kuɗin da yake kashewa don tsaro a wata daga cikin jiha. Ya ce watan da bai bayar ba ya hushi, ya ce to ranan kuma za a kawo hari.
Da haka waɗannan gwamnoni soke kuɗin suke kenan, zargin da kake musu?
A'a, ban ce suna soke, amma dai yana shiga aljihu, ban san aljihun da ke zuwa ba. Inda suna laifi nan ne, amma wai a ce gwamna ya haɗa baki da 'yan ta'adda ko 'yan Boko Haram, wannan dai gaskiya ne a wurina ƙazafi ne. Domin ba wani mai mulki da zai so a garin shi ana cin zarafin mutane, ana kashe su.
Kawai dai kuɗin ne aka fitar bayan abubuwan da ya kamata kenan.
Eh, shi ne kawai.
To yanzu kamar yadda aka ƙirƙiri 'yan sandan jihohi, ana iya samun sauƙi?
A to, wanda ke da kuɗi 5 biliyan da zai sa, za a samu sauƙi ƙwarai da gaske. Ya zama kowane lungu, kowane anguwa akwai ɗan sanda, ba wai kawai na jiha ba ma. Akwai abin da ake cewa 'yan sandan shiya, county police ma ya kamata a yi shi.
Yanzu malam, maganganunka da yadda kake suka, kana jin kamar yanzu kai ma kana cikin wata barazana, shi yasa ka ɗan sassauta kwanan nan, ka daina wasu maganganun, ka ja baki kai shiru?
Kamar wani irin magana?
Misali, ai ko ɗazu ka ce mun batun 'yan bindiga, kawai ka ja baki ka yi shiru saboda
A'a, na rabu da haɗuwa da su da musu wa'azi da wasu abubuwa na bari domin an ce 'yan terrorist ne. Sai na ce to ga fili ga mai doki, bari mu gani. Na cire hannuna daga shi don kan ma a ce kana taimaka musu ko kana yi musu wani abu.
Kwanaki ka je Saudiya sai aka hana ka shiga. Aka dawo da kai. Menene takamaiman gaskiya abin da ke faruwa?
To kin san Saudiya ƙasa ce wanda America nan da muke suka ko muna taimakawa mutanen Palestine, su kuma ba sa shiri. Kuma kowa ya san ra'ayin Saudi Arabia game da Palestine. Har dai kuma an ce Hamas. To wannan shekara na yi gangami, 'yan Najeriya bayan Allah mun tara kuɗi, muka zo embassy muka damƙa wa ambasadan Palestine taimako kisan da ake musu. To duk wanda ya irin wannan, in malami ne ko a ƙasar Saudiya, ba wai ni ba, ko ƙasar Saudiya ba za su bashi ba.
Da haka kana ganin kamar alaƙanka da Palestine shi yasa aka hana ka shiga Saudiya.
Shine. Kawai shine.
To ya ka ji a ranka?
A ban ji wani abu ba, na gode Allah. Domin dama ina zargin ƙasashen Larabawa shugabannin yadda ake irin wannan kisan gilla har ƙasan South Africa, Bolivia, Ƙasashe wai su kai ma a Isra'il ƙara a kotun duniya su nuna fushinsu, amma su wayannan ga su nan sai wasa suke yi da kiɗe-kiɗe da ƙwallo da wasu abubuwa. To ya za mu fita a gaban Allah ranar tashin ƙiyama? Ko kuma mutane za su fara zargin malamai cewa kun ƙi yin komai.
Idan ya kasance baka ƙara zuwa Saudiya ba saboda wannan fa?
Ah no, ai abu ne mai wucewa insha Allah.
Kuna ƙoƙarin sulhu kenan?
A ba wani sulhu ba. Zai zo lokaci, ai komai mulki na Allah ne. Sauyi zai zo. American kanta, yaƙin Gaza ya canja America.